Bari mu fara da ƙasashen ƙetare, inda za mu jiyo cewa wato Ayatollah ya sanar da sabon shugaban riƙo na Iran. Kamar yadda wato muka aka bayyana a tun farko cewa Muhammad Mokhber ne zai zama shugaban rikon kwarya na gwamnatin Iran. To a yanzu dai jagoran addini ƙasar Ayatollah Khamenei ya sanar da hakan a shafinsa na X. Ya ce Mokhber zai haka wato zai dai haɗa kai da sauran ɓangarorin gwamnati, 'yan majalisa da kuma masu shari'a domin tabbatar da an gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa kamar yadda wasu suke ta tunani. Hakanan kuma Iran ɗin ta naɗa sabon wato ministan harkokin waje bayan mutuwar wato Abdullahi Alan. Haka kuwa akwai labarin da ke cewa to an dai ana na ta bincike kan baragudun wato shi jirgin da ya hatsari da shugaban ƙasar Iran ɗin kenan. To muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A labaran da idan muka dawo gida Najeriya kuwa, za mu ga cewar cece kuce yana ta yawo a kafafen watsa labarai, inda mutane suke takurkura bakinsu da kuma hasasho da kuma turmutse wato ganin cewar wato shekarar 2027 kamar ka ce wato a wato sati wato mai zuwa ne, domin kuwa tuni a al'umma suke ta batun cika wato sun cika shafukan sada zumunta inda suke ta magana akan siyasar dubu wato jam'iyyar PDP za ta sahalewa wato shi Peter Obi. To yana ganin cewar zai iya marawa shi Peter Obi baya, domin kuwa shekaru sun ja, ga kuma yanayi na rayuwa daidai makamantansu. Haka nan akwai labarin da ake cewa wataƙila a nemi ƙari kan albashin wata ƙungiyar ƙwadago dai. Ƙungiyar ƙwadago a Tota NLC ta ce gwamnatin tarayya za ta sake gayyatar su da su sake koma teburin shawara don ganin an warware takaddamar da ɓangarorin ke yi da juna kan batun albashi mafi karanci na ma'aikata, wato ƙasa da naira 615,000. Kwamar Kabiru Ado Minjibir, wadda shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ya shaida manema labarai cewar akwai yiwuwar su nemi ƙari kan abin da suke nema tun farko, kasancewar a lokacin da suka nemi ƙari zuwa naira 615,000 gwamnati bata ƙara kuɗin wutar lantarki ba. To shine su ma suka ga cewa tunda gwamnati ta ƙara wutar lantarki, su ma bari su ƙara waɗannan kuɗaɗe. Sai dai ya ce idan gwamnati ta zo musu da tabbataccen abin da ya kamata a yi da kuma abin da zai gamsar da ƙungiyoyin kwadagon, wataƙila za a iya saukowa daga wannan 615,000 akan buƙatar da suka je da ita. Tun farko dai ƙungiyoyin kwadagon sun wato sun dan barar gwamnatin Najeriya wa'adin kwana 31 daga watan Mai akan ta biya musu bukatunsu na ƙarin albashi mafi karanci. Kwamar Minjibir da ya ce matsayin da suka cimma na ɓangaren gwamnati kafin wannan wa'adi ya danganta ne akan yadda gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan tattauna da muhimmanci. A tattauna da bangarori biyu suka yi dai a baya, gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin kwadagon ta yin albashi naira 48,000. Ƙungiyar ta yi an musu wato wannan ɗin tattaunawa batun bangarori suka yi a baya, gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin kwadagon ta yin albashi naira 48,000 a matsayin albashi mafi karanci, yayin da kamfanoni suka yi musu tayin naira 54,000, abinda kuma ya sa ƙungiyoyin kwadagon suka fusata tare da ficewa daga ɗakin taron, wanda suka nuna wato ɓacin ran, suna ganin cewar san ba su yarda da wannan abin da ake magana ba. To bari ba ga ƙungiyar kwadago kuwa, mu je mu duba mu ga ziyarar shi wato ɗan takarar jam'iyyar wato a Labour Party, wato Peter Obi, tare da wato inda ya kai ziyarar ban girma wato ma ɗan takarar jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma baya ga nan ya ƙara zuwa ya ziyarci wato a Bukola Saraki, tsohon shugaban majalisar dattijai. Hakanan kuma ya ziyarci jigo a jam'iyyar ta PDP kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa, wato Sule Lamido. Waɗannan wasu suna ganin cewa duka waɗannan ziyare-ziyare ana danganta su da batun maganan da ake cewa wato a yanzu wato shiri, ma'ana a kwana a cikin shiri. Suna ganin cewar ziyarar da shi dan Peter Obi ya kai wa shi Alhaji Atiku Abubakar, ana ganin kaman wato wani shiri ne na tunkarar zaɓen shekarar 2027. Tsohon mataimakin shugaban kasa dai Atiku Abubakar sun yi nisa wajen tattaunawa da sauran 'yan adawa a faɗin ƙasar nan domin ganin yadda za su ƙwace mulki a hannun jam'iyyar APC a nan gaba. Atiku, wadda yawa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ya ce ganawarsa da Peter Obi, wato ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, na nufin su dunkule wato su zama abu guda ɗaya. Ya ce ga duk wanda yake gani za a samu wani rikici tsakanin Peter Obi, to babu abin da zai faru ko kaɗan.
Kuma su a nan gaba kowa ya ɗauko don yi takara, inda ya cancanta za su goyi bayansa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya ce ai a baya ya faɗa cewa idan jam'iyyar za su haɗu a ce a barwa mutum ɗaya bai fito daga kudu maso gabas, to za su iya yarda da wannan batu ɗin. To kun ga kenan ashe wato abubuwa dai suna ta bayyana dangane da batun cece kuce da ake ta yi. To amma shin haka din zai iya kaɗa hantar ita jam'iyya mai mulki, wato ta jam'iyyar APC? Hakan suna ganin cewar matuƙar aka bari waɗannan jam'iyyun adawa ɗin, domin kuwa waɗannan jam'iyyu guda biyun suna ɗaya daga cikin wanda suka ba ma ita jam'iyyar wato APC wahala. Ana balma ana ganin cewar rarrabuwan kai da aka samu a wancan lokacin, ana ganin shine ya kawo wato nasarar ita jam'iyyar APC, domin ka duba daga ɓangaren da ake tafiya, wasu masana harkokin siyasa suna ganin cewar matuƙar aka iya haɗewa tsakanin Peter Obi da Atiku Abubakar, har ma Atiku ya yadda zai iya goya masa baya, to suna ganin cewar fa za a iya kawo. Amma wasu suna ganin cewar idan kuma har shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya yadda ya haɗe da jam'iyyar NNP da jam'iyyar APC, to ana ganin cewar za a yi karon batta ne a wannan lokaci din. Amma kuma akwai irin tsofaffin gwamnoni da ake ta ganin cewar za su iya, wala Allah yanzu su suna tsaka-tsaki, domin kuwa yanzu akwai tsofaffin gwamnoni waɗanda ha yanzu ba a ji ɗuriyarsu a cikin wannan gwamnatin ba, bal ma wasu suna ma ana ganin kamar suna yi wa ita jam'iyyar APC ne makarkashiya, irin kamar irin su Malam Nasiru El Rufai daga jihar Kaduna, wanda ana ganin cewar wataƙila ya kamata a ce Malam Nasiru El Rufai yana cikin wannan tafiya na jam'iyyar APC din a lokacin da aka tura sunansa majalisa domin a tantance shi a bashi mukamin minista, wanda wasu ƙungiyoyi suka tashi suka yi casu akan ba su yadda ba. To daga ƙarshe dai sai ana ganin cewar wasu 'yan siyasa ne suka shiga suka fita domin ganin cewar matuƙar akwai irin su Malam Nasiru El Rufai a cikin wannan tafiya din, to su kuma za su hana su wato a gaban rawan hantsi. To idan haka ne, mu ƙara komawa, shin a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zai yadda ya je ya shiga jam'iyyar APC, wato tsohon wato gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa? Shin Kwankwaso zai yadda ya tafi ya je shi ya zauna ƙarƙashin shugabancin wato Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma shine babbar abokin hamayyarsa, wanda suka buga suka ake ganin cewar ta yi tsami a tsakaninsu? Wasu suna ganin cewar wannan abu ne wanda ya shafi harka ne na siyasa. Yau kana iya ganin cewar manyan giwaye sun taru suna kukan yunwa ko kuma suna neman abin da za su ci, daga ƙarshe kuma kowa ya kama gabansa. Amma wasu suna ganin cewar matuƙar aka ce an yi tafiyan na akan haka, ita APC za ta iya ganin cewar ita ce take da mulki, sannan kuma yawanci tana da jihohi waɗanda suke take mulki. Irin yanzu misali a gaba ɗaya arewa maso gabas, idan ka ɗauki jihar Bauchi da jihar wato sauran jihar Adamawa, za ga duka ai jam'iyyar PDP ita take yin me, ita take yin mulki ɗin. To don haka idan ka ɗauki waɗannan jihohi, sai ana ganin cewar a to amma me ake ganin cewar zai iya faruwa wannan hasashe ɗin? Hasashe ɗin ya bambanta da kowa da irin yadda yake kallonsa. Amma idan har aka ce ita jam'iyyar APC za ta iya tafiya akan a daidai wannan gaba ɗin, sai a ce to yanzu shikenan. Balma ana ganin cewa akwai hasashe da ake ganin cewar da yiwuwar a yi canje-canje. Canje-canje ɗin nan ya danganta da wasu waɗanda ake ganin cewar ba su taka rawar gani ba ita wannan gwamnati din. Akwai waɗanda su kuma sun wahala ma jam'iyyar APC tare, bar ma suna ganin da su aka kawo wannan wato kujerar. To amma kuma ha yanzu ba a ba su mukamai ba, ba a ce musu su kawo wani ba. Inda za a tabbatar da cewar wato ita jam'iyyar APC kusan wasu ne wanda suka fi Malam Nasiru El Rufai yawa a cikin gwamnatin, wanda ake kiran su Cabals, suka yaƙi Malam Nasiru El Rufai, domin za a iya yadda. Me za a iya yadda shine lokacin da aka kai sunan Malam Nasiru El Rufai domin a tantance shi a majalisa, aka nuna gazawarsa da kuma ba wai rashin cancanta bane, wasu ne kawai wanda ba su yadda ba saboda bincike irin na abin shafi jami'an tsaro da dai makamantansu, bai tsallake ba. Me ya kamata a yi matuƙar ana so a tafi da shi a cikin wannan tafiya din? Me ya kamata a yi? Sai a ce to Malam Nasiru El Rufai, tun da dai haka ya kasance, ba mu wani daga wajenka, ma'ana dai ha yanzu dai kai ɗin dai muke so. To lokacin da Malam Nasiru El Rufai ya kama hannun wani ya bayar, to kawo ko ai yana cikin gwamnatin. Ba sa kuwa fahimci maganan ba, yana cikin gwamnati din, amma fa Ba a tantance shi ba, ba a ba shi wannan mukamin ba, ba a ce masa ya kawo ba, ba a ɗauki wani na kusa da shi ba, balma aka jiyo cewar an kunna masa wuta ta ƙarƙashin ƙasa, ana so a yaƙe shi domin ganin cewar zai iya zamo musu ƙadangaren bakin tulu watakila zaɓen shekara ta 2027. Ana ganin cewar idan ka ɗauki misali arewa maso gabas, idan ka ɗauka yanzu misali, za a iya cewa lalle a zaɓen shekara ta 2027 din tabbas idan aka haɗe tsakanin Atiku da Peter Obi a wannan yanayi din, suka yadda suka amince har suka tafi akan haka din, to kaga kenan arewa maso gabas za APC za ta iya samun wani ɗan kaso ba mai yawa ba. Me yasa? Saboda kasancewar ai Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wanda kuma jigo ne a tafiyar, kuma ana ji da shi a wannan yanki, yanki ne da ya fito, zai yi ƙoƙari ya ga cewar ya yi maintaining, ma'ana ya samu ya kula da wannan yanki ɗin domin ya ga yankin bai kubuce masa ba. Sai a dawo misali, a dawo arewa maso yamma. Idan har aka ce irin su Malam Nasiru Rufai ɗin misali an watsar da su, kuma suna da ɗimbin mabiya, balma ai tabbataccen abu ne wanda shi ma gwamna na yanzu ɗin, shi Malam Uba Sani, ai Malam Nasiru Rufai ne ya kawo shi. To shikenan yanzu zai zama cewar an samu rarrabuwan kai. Ga su irin su Kwamar Shehu Sani wanda su ma suna jan, ga misali a ɓangaren PDP din irin su a Hukunyi ɗin, su ma duk ga su nan, irin su Ashiru Kudan, duk suna wannan wajen. To idan ka ɗauke su ka dubi wannan tsarin siyasar, ka tafi wannan ɓangaren, idan ka tafi jihar Kano, in matuƙar cewar Kwankwaso bai janye wannan sha'awarsa na tsiyawa takara ba, kuma bai goya wata jam'iyya baya ba, to ka kenan yanda APC bata samu waɗannan ƙuri'u a wancan lokacin ba, to haka wannan lokacin ma dai ƙuri'un dai na malam na shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ne. To haka idan ka tafi sauran su ma wasu jihohin, idan ka tafi za ga akwai waɗanda suka yi tasiri sosai a cikin waɗannan jam'iyyun. Amma fa wannan wasu ne masana nake karanta mana, hasashen masana ne dangane da duk waɗannan abubuwan. Bai zama lalle duk abin da aka faɗa ba ya zama daidai, bai zama kuma ta iya yiwuwa ya masu hasashen su dace da abin da suka faɗa. To amma dai wannan balmani ina ganin ya yi kusa, ko da yake mu waɗanda ba 'yan siyasa ba mu ne muke ganin ya yi kusa, amma su 'yan siyasa daga ran da aka rantsar da mutum a ranar kuma sun fara wani sabon shiri, sun fara wani sabon tunani, sabon tsari, su ga kuma ta ina za su bullo wa lamarin da dai makamantansu. To haka jihohi da yawan gaske, idan ka ɗauki jihar Maiduguri, za ga Baba Gana Umara Zulum a wancan lokacin zai gama shekararsa 8. Idan ka ɗauki jihar Gombe, za ga Muhammadu Inuwa zai gama shekara 8. Haka jihar Bauchi, shi ma zai kammala shekara 8 ɗinsa. Haka jihar Yobe, Mai Mala Buni zai gama shekara 8 ɗinsa. Haka Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa zai gama shekaru 8 ɗinsa. To idan ka ɗauki waɗannan kawai da suke can ɓangaren, za a kenan ashe sababbin gwamnati za su zo su jihar Benue ne da kuma jihar Taraba. Su ne waɗannan kawai a sababbin gwamnoni, misali su ne sababbin gwamnoni a yanzu wanda za a ce karo na gaba za su nemi ne wato tafiya wa'adi na biyu. To idan ka dawo ɓangaren misali a arewa maso yamma, ka ɗauki jihar Kano, mun san Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma wancan lokacin zai nemi me? Zai nemi wato wa'adi na biyu ne. Haka shi ma Malam Uba Sani, haka jihar Kebbi, haka jihar Katsina, an gane ko? Haka jihar Jigawa, shi ma wa'adi na biyu zai nema. To idan muka ɗauki jihar Zamfara, shi ma wa'adi na biyu zai. To duka kowa zai yi ƙoƙari ne ya ga ya taka rawar gani mai shi jam'iyyarsa. Idan ka koma kudanci maso kudu maso yamma, ko kuma mu ɗauka kudu maso misali, inda su aka yi ana zargin wasu sun yi antifati da dai makamantansu. To wannan hasashe ne, amma bai zama lallai dole abin da ake hasashen ba ya zamo shine abin da zai faru ba. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. An sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa
All right, thank you very much. We also welcome the council from the NNI.
Sang this song for you. It's a special number for you from these people. Let's put our hands together for them, please.
Nigeria follow me to serve our father's land with love and strength and faith. The labor of our heroes past shall never be in vain. To serve with heart and mind, one nation bound in freedom, peace and unity.
Can we call somebody for His Royal Majesty to give us opening prayers, please?
Sit down. Sit down.
Can you sit, please? Can you
Let us invite the King of Kings, the creator of the universe, the only being that created everything, nobody created him. The Lord God of our creation, we have gathered once more to give you all the praises, adoration, to worship you in truth and in spirit. We are thanking you for life of the individuals in this arena. We are thanking you for the life of the entire Nigerians. We therefore commit the life of our leaders unto your hand, because you are the omniscient God. In the times of difficulties, you have solution to our problems. Therefore, we pray you come to our aid. The events of today take preeminence. Be the chairman of the occasion, that our activities today be filtered and fortified and they bring glory unto the glory to your heavenly throne. Bless our leaders around here. Bless man and woman. I cause peace to locate your families. I cause peace to locate your families. Because when there is peace in your homes, there will be progress in the country. May God Almighty bless us. Bless His Excellency, the President of Federal Republic of Nigeria. Without God, he can do nothing. I pray this day, may the presence of God locate our president and our various leaders and the APC family and my humble DG. It is not purely on the tradition anywhere. This is people that have one ideology, how to move the country forward, especially the great Nzuko Ndi Imo organization worldwide. Please, a round of applause for them. It is not easy to gather personalities If you are kind, I keep repeating, especially my busy DG. God will reward you abundantly. Kola nut remains to welcome your brother or anybody you have value for. Therefore, my people have made this possible before you. Prof, you have to assign somebody to do the needful.
Igwe, thank you very much. We want to welcome Professor Manager.
Professor Omonaja. My people, my people.
Professor Dr. Mohammed Omolaja is a professor, is a doctor, is a president of BAU, all the way from Florida, USA. Please let's clap for him. All the way from USA.
Starting from here.
Prof, can you stand up for recognition? Professor Omolaja.
Me, I didn't see the kola.
Please, those with handsets to please move back for our cameraman to be able to capture this, because we need to see our story in the newspaper, in the television, and of course, where else. So please, those with handsets, move back. Do not block our cameraman, please.
Igbo kwenu! Igbo rienu! Igbo zụọnụ! Chief Ezenwa, you are very far from me. Come here so that you interpret all my prayers to everybody here. Yoruba people does the farming, while our brothers in the north does the chewing. That's why we see malam here na kola nut. Onye si nwata jide nkakwụ oge enye mmiri o ji ejikwa aka. Ebe anyị dị ndụ taa, anyị ga-adị ka nka o. Ihe ọma ga-eme na anyị o. Ihe ọma ga-eme Naijiria. Naijiria ga-adị mma ọzọ. Ọ bụ ndụ nwoke, ndụ nwaanyị. Akọta enwere ga-abụ oke anyị. Adịghị ibe anyị afụ anyị. Otu esi kwuo, Naijiria bụ the great in Africa. We continue to be great in Jesus' name. Onye nwe anyị gọzie mmemme anyị na-eme taa. Ndụ nwoke, ndụ nwaanyị. Anyị ga-emesi n'udo, gbasa n'udo, wee n'ebe anyị dị iche na Jizọs Kraịst onye nwe anyị.
All right. My people, praying for women and men here, children, everybody in this room. Praying that this kola, that God will see, keep helping us to for this kola to unite all everybody.
Amen.
Every time. The kola is being cultivated by the Yorubas. Our brothers in the north eat more than that Igbo tribe somehow use it for worship. That's what he said, which is true. Let the peace, love, and strength from God Almighty to guide all of us. I say amen.
What I will just do is to introduce only five or six people here. Myself and Professor Chris Ogbonna, the president of the group, all the way from Owerri. Financial secretary of the organization, formerly publicity secretary. We just did some amendments. Came all the way from Owerri, Chief Dr. Alphonsus Obijuru. He is the palace secretary, the traditionist too. Let me also introduce our FCT coordinator.
Thank you very much, Australia Bola Tinubu Foundation. Bring it down, bring it down, bring it down, bring it down. If the chairman of the occasion is ready, this is time for keynote speech. Chairman, sir.
Thank you very much. My distinguished President of Nzukọ Ndị Imo Organization Worldwide, distinguished President Professor Dr. Chris Ogbonna, board members of Nzukọ Ndị Imo Organization Worldwide. My undiluted appreciation goes to Professor Dr. Mohammed Omoloja, President BAU, Florida, USA. Still on the corridor of appreciation to the working DG, Confederation of APC Support Groups, Professor Dr. Kanami Mohammed. All the leaders of great APC, women leaders, former governors, wives, etc., etc. May the blessing of God Almighty be unto you today. This is a very unique occasion, a very unique in the sense that to gather people in Nigeria today to this magnitude, it is not easy. So kudos to the organizers of this great event. May God continue to flourish you. May God preserve you. You will reach the peak in Jesus' name. Ladies and gentlemen, we have gathered today to appreciate and support a formidable group like this. The group that is known both home and abroad. Nzukọ Ndị Imo, it is nothing but global organization to the best of my knowledge. Great organization. May you ever be on the increase. May you ever be on the increase. Because we have gathered to support you, may the heavens support everybody that is here in Jesus' name. On the other hand, I also want to pray that our nation, great Nigeria, which I believe we are going on a great transformation today, and people call it hardship. I know after rain there must be sun. True of us? It only takes a patient dog to eat the fattest bone. Nigeria must be great again. Nigeria must be great again. Do not give up. Continue to do those things you know that are right and good. May God bless you. Thank you very much.
Thank you very much, Igwe. If you believe Nigeria can be great again, say Igwe! Igwe! Igwe, thank you so much for be great again. Please permit me to introduce Haja Hassan Zakari from the presidency. She has been a well friend, a veteran journalist. Where are you? Please ask
Political exposures and participation by members improved significantly between 2022 and 2023. Interested members became key party officials at state, LGA, and ward levels. Some members in the various parties contested for senatorial, Federal House of Representatives and House of Assembly elections in the February 23, 2023 national elections. There are three essentials to leadership, according to Fuk and Yuan. These are humility, clarity, and courage. We are blessed with officials and leaders who show these qualities and have the capacity to translate the visions of Nzukọ Ndị Igbo Organization worldwide into reality. Our mission statement is that food must be on the table of Imolites. In order to achieve this statement, we are structured with the Central Executive Committee being the highest body executing our decisions. There is the Board of Trustees making strategic decisions guiding the Central Executive Committee. The Elders Forum provide experience, advice, and guidance. The Imo State Executive Committee, the FCT Executive Committee, the LG Executive Committee, and the World Executive Committees are operating. All glory to Almighty God, the Supreme Head of Nzukọ Ndị Igbo Organization Worldwide, who have always given the ideas, provisions, and protections needed at any instant time. We appreciate our men who give, give, and give. People give their time, talent, and treasures to ensure the continuity and success of our programs. We verily wish and pray for more years of togetherness, continued success and growth. This organization awarded some people as patrons and matrons. We salute our Matron General, Professor Ijoma Anumaka, our patrons, Professor John Ken Naka, Dr. Magnus Eze, etc. We are appreciative of your encouragement. God's providence enabled us to come in contact with the President and Chairman of Council of the British American University, Florida, USA. Professor Dr. Muhammad Omolaja became our patron in April 2022. We appreciate the upliftments and exposures we have received through his guidance and direction. Education is one thing no one can take away from you, Ellen Nordegren. Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. Malcolm X. Of Professor Omolaja is also reflective in political mobilization to help Nigeria achieve good governance. His pet project, National Liberation Patriots, is tailored towards national mobilization to liberate Nigeria from wrong leadership and institute incorruptible national leadership. We identify with this vision. Professor Dr. Kelani Muhammad may be popular nationally because of his efforts in the Confederation of APC Support Group, the group that facilitated the achievement of the dreams of Jagaban, Bola Ahmed Tinubu GCFR, into reality as President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria. This effort has deepened democracy in this country. Posterity will never forget this record, sir. Professor Kelani's efforts in electrical engineering and the humble, unselfish, and committed support is given to the British American University, Florida, USA, to develop is a case we are all interested in. We thank Professor Kelani and we appreciate Professor Omolaja, and today we present you both with the Award of Excellence in National Service. Odike na nke ọ na-eme, onye eze iji egwu. As decided since last year, you remember that around August, we wrote you that you will become one of our patrons. That will be actualized today. You are our patron from today. Honorable Chief Comrade Alphonsus U. Nwosu, whose honest and successful career in public service also eminently translated into a successful labor career and an eminently successful family, community, and religious life. Chief Alphonsus U. Nwosu is a complete success at his age.
We thank God for your life, sir. We also appreciate your personal interest and contributions to the progress of our organization. The difference is very great for 7 years and also retired from the service of the Federal Inland Revenue Service, Abuja. She contested the February 23, 20. For the management of our cooperative society, the focus is on agriculture. Our target is to ensure provision of grants since we have enough land and quality seedlings in our domain. We are engaging in commercial agriculture. We will not leave any stone unturned to support this cooperative society to achieve all that we are determined to do to help improve society. We solicit for support and collaborations in any community area. We are about concluding. Prosperity. On this occasion of our 2024 anniversary, we have this advice to give to all our officials and members worldwide. The actual power to bring abundance and prosperity to any individual is with the individual. We should not take the good things in our lives for granted. Consistent with all known and time-tested principles of prosperity and facts, such as 1, believe in yourself. Take actions. Don't stop at dreaming. Have positive mindset. Give. Don't cease from giving. Be grateful. Show yourself grateful to even little favors. Network and connect responsibly with others. In conclusion, we must thank Professor Dr. Chris Nlemoha, Chairman BOT, High Chief Dr. S. Chilagram, Chairman Elders Forum, Dr. Louis Obi, Chairman Anniversary Committee, and several others for their roles in this event. May the good Lord offer us the grace for many more to come. Thank you for coming.
All right, thank you very much. Thank you very much, please.
So,
hello, please now.
What we promised you in August last year, member. My performance.
Allow somebody make e comot this thing for you now. This man.
Prof, sir, we appreciate all your efforts. We told you sometime last year that we will keep appreciating you. We will keep celebrating you. And we will keep lending a hand for the success of the
Don't go in, don't go in.
Thank you, sir. Professor, Doctor, Engineer, Gbogbo Honorable Gbogbo Tigbo, Oga sir.
Confederation women and men, stand up and tell our Oga now. Sir, our capacity
You are the national performer.
You are a leader. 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 You are a leader.
The message is going to be very quick. We appreciate our Zinariya and we appreciate our Igwe doing the very best for you. So please, I would like to give you an award of excellence. Let me here present the award.
You mean to us. Thank you very much.
General Eli. Dr.
Where you go? You don't forget.
I'd like to call on the celebrant of the day, my own capacity DG, Professor, Doctor, Engineer Kelani Mohammed. Yukukundu. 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 Can we move back, please? Can we move back because of the camera? Please, let's move.
Over time and space, our amiable DG is the beacon of generosity. The warm embrace that give pointer to a virtue. We are presenting to you, we are presenting to you a loving space, the greatest of all in APC in terms of generosity. Whenever anyone come in contact with the person of Professor Engineer Ahmad Kelani, that person will not leave without a smile. He is the beacon of generosity. When generosity is all that matter, then the name Professor Engineer Mohammed Kelani come to mind. That's my little citation.
DG, if you know, please come put what you want to show love here now. Come and show love. Come and show love. Move back, move back. They want to come. They're coming. Please move back. They're coming, they're coming, they're coming, they're coming. We are waiting.
No, drop
Maybe I should
Keep it down, leave it down. Keep it down, keep it down.
No, no, leave it.
Osondi Owendi, Osondi Owendi.
Today, that the Professor Dr. Kelani Mohammed, the DG Confederation of Tinubu Support Group, is being crowned today according to Igbo tradition and norms. Because of the numerous ones that are coming, that whatever good thing you do, every good deed deserves appreciation, honor, and upliftment. It was through his hard working period that we were able to triumph to do the greater work come 2027.
Thank you very much. We are now taking the coronation in earnest. As the DG is request, you can see him looking very, very majestically as about taking this.
I sanctify I sanctify this title here today. It's no longer was of the market. By your super approval today, whenever you put this, divine wisdom will come. Leadership skill will come. The love to humanity will abound. Do I crown him by your mandate? Yes. Do I crown him by your mandate? I DG by your mandate.
If I crown him today,
Menene ka dan daga hannunka da Allah.
I crown him today, name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. This is not just what is stick. Anywhere you appear and see obstacle, you stand first and charge and take over and overtake them. Our culture is vast. This thing we have got today will cover you all over Igbo land. All over Nigeria. I call him Ikuku Ndo. I call him Ikuku Ndo. What is Ikuku Ndo?
Ke kai ki shiga, ke kai ki shiga, ke.
Prince of life. Prince, prince, prince. Prince of life.
Allah, kuna ɓata ana ɗauka ne. Malam, malam, don Allah me yasa kuke mana haka ne?
Igwe! Ikuku Ndo! Ikuku Ndo!
Behind
Kuna disturbing cameraman ɗin ku baya.
Behind every successful man, there is a powerful Lolo. Lolo, no, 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 no. The mother to all. The mother to all. The mother to all.
Lala one of Kelani Kingdom.
Kowaye zai iya sayan amma yadda kake ɗauka tsaye.
Which kind person be this one?
All right. Thank you very much. Thank you very much. Can we all go back to our seats? Can we all go back to our seats? Can we all go back? Can we all go back? Bridge builder to the north, bridge builder to the west, bridge builder to the southeast. Whatever he lost and he step in, he must succeed. If God will give him opportunity to plan the next election, he must succeed. And I pray that today.
Are we ready for the interview? Yes. Wait. Mic, mic. Mic, mic. Mic ɗin yana can ai.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
A just back. Mu je baya da Allah.
No, they will show up. They will show up. They are coming gradually.
Should I continue?
Yes, continue.
Should I continue?
Yes.
Permit me to break the place. Did I break it?
No.
To lead Nigeria. I prophesy that God is taking you somewhere. You will be a leader of states. You will be a leader of states. That's my prophecy. Thank God I greet
Ikemba. Ikemba. Please get ready for the interview with the DG. Get ready for the interview with the DG. You will all agree with me that this occasion is a uniting.
All the title holders, all the title holders in the house.
Kuma suna kiran wasu kuma.
All the title holders in the house.
Oh,
Interview, interview, interview.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
NTA.
We appreciate you. I feel like touching the sky today because we have been recognized by our Igbo brothers and sisters from the Southeast. We are going to continue to do the right thing to move Nigeria forward. He was recognized from the Southwest, and I was recognized from the North. I think it's only three of us
That we are giving this very chieftaincy title. The other senator, his own will take place in Owerri very soon. That means anything you are doing, people are watching you. We continue to do it to make Nigeria a great place.
Sorry, sorry, sir.
I don't want to talk too much, but let me mention here that our president will open his eyes. No, there is a conspiracy against him come 2027. The North, most especially the Northern Elders Forum and some groups, Confederation of all APC support group members appointments. If he does that, definitely we are going to back him. By next year, God willing, the thing, let him do the right thing now. We want him to do the right thing. Come and uplift the support groups. Up till now, we have not seen any appointment. Nobody gave anybody kobo. We have over 184,000 support groups nationwide, and about 184,000 polling units we mandate, and we make sure we won election. So we are waiting. We will support him, but he has to do the right thing. We want, you know, economic prosperity in this country and physical upliftment of all what is happening in the infrastructure of this country. These two things will help him. All the manufacturing system will be brought back. All our companies should start working. That will help the economy. It's not the inducement of small, you know, dollars into the liquidity that will now bring succor. No. Agriculture must be brought back too. In earnest, we are going to give Mr. Tinubu, our president, a blueprint for him to succeed. But he has to check us. We are technocrats, professionals, engineers, seasoned administrators. I'm not going to say those people now that engage, I think we are better than them. Thank you very much.
Malali, mu je ja Hausa. Yawwa. Daga mu za ka kalla, juyo nan. Malali. Malali ce ya kalle mu.
Malali.
Daga juyo nan. Yawwa, juyo nan.
Wato wai
Ka juyo nan ne.
Na alheri.
Juyo mana da shi.
Iska na rayuwa.
Juyo nan, ranka ya daɗe, ga kyamarorin nan. Ai ba ma ɗaukar shi.
Saboda haka mun gode, sun ce sun zaƙulo mu ne mu uku. Ni daga arewa, ni daga arewa, Professor Molaja daga wajen Yarbawa, da kuma wani senator daga wajen Yarbawa. Nashi za a yi, ina ganin nan da ba da daɗewa ba. Sun ce sun zaƙulo mu ne akan jajircewa da muka yi akan mun ga Najeriya ta ci gaba. Muna kira ga shugaban ƙasa, akwai makirce-makirce da ake yi a arewa wanda ba a son a zaɓe shi in Allah ya kai mu 2027. Mu kuma tun da mu muka kawo gwamnati, za mu zaɓe shi, amma sai ya juyo ya ba mutanenmu appointment. Don har yanzu bai ba kowa ba, kuma ba wanda aka ba kwabo da za mu yi zaɓe. Muna da support group, group group 180,000 da wani abu a ƙasar nan sun yi zaɓe. Polling unit Mu muka riƙe polling units ɗin 184,000, kuma muka tabbatar sai ya ci zaɓe. Mutanen shi Yarbawa ba su zaɓe shi ba, mu muka yi zaɓe a Arewa. Yana son ya sake cin zaɓe, ya juyo ba da daɗewa ba. Mu ƙwararru ne, Allah ya ba mu ilimi na fasaha da kuma na tafiyar da jama'a, injiniyoyi. Saboda haka mu ne ya kamata mu shiga wannan gwamnati don mu gyara maganar tattalin arzikin ƙasarmu. Ba maganar da za a zo ana turo dola ba ne kowane lokaci. Maganar kamfanoni ne da za a dawo da su su dinga aiki, muna sarrafa abubuwa, ana fita da su, muna samun dola, da kuma nomanmu da aka wurgar. Magana muna samun dola, abin da zai gyara Najeriya kenan. Amma duk wani abu da za su yi ba zai yiwu ba. Na gode ƙwarai. Arewa kuma suna nan suna
Last question.
Wannan naɗi da aka maka zai kawo haɗin kai tsakanin al'umma a Najeriya.
Mun gaya masu ɓangaren Inyamurai suna siyasa ne na ɓangaranci. To yanzu da wannan sun fara shigowa sassa-sassa na Najeriya. A lokacin za su iya cin zaɓe, amma suka tsaya can ba zai yiwu ba. Yanzu tun da har sun ce su suna tare da mu, to insha Allah mu ma muna tare da su. Muna kira ga 'yan Najeriya mu sake haƙuri, mun san akwai talauci a ƙasa, amma insha Allah mu ci gaba da addu'a, Allah ya fitar da mu cikin wannan kangin da muke.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku, a yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable wato a Ambassador Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake wato matashin dan siyasa kuma dan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Honorable, barka da shigowa.
Yawa, barka mu Abdul Fatah.
To alhamdulillah, yau maudu'in namu za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne, ciki kuwa hada ziyarar nan na wato Peter Obi zuwa wajen Alhaji Atiku Abubakar da kuma kalaman da aka je shi Alhaji Atiku Abubakar yana yi. Sannan kuma za mu leƙa wato jihar Gombe, za mu je mu kalli kalamai na shi wato gwamnan jihar wato Muhammadu Inuwa Yahaya akan batun wato biyan haraji, sannan kuma da batun maganar rashin wato bai zai sake ba da wani tallafi na kayan abinci ba, kowa ya koma gona da dai makamantansu. Bari mu fara da kallon ziyarar shi wato dan takarar shugabancin kasa jam'iyyar wato Labour Party wato Peter Obi, inda ya ziyarci wato dan takarar jam'iyyar ku wato tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda da farko an yi tsammanin sun tattauna wasu muhimman batutuwa ne suka shafi abin shafi harka na ci gaban kasa da kuma tsaro da su ba a rasa wannan, ba za a rasa nono a ruga, watakila sun tattauna wannan abubuwa din. Sai aka ji Alhaji Atiku Abubakar yana cewa idan har jam'iyyar PDP za ta sahalewa shi wato Peter Obi, zai goyi bayansa. Shin ya kalli wannan al'amari din faruwar wato shirye-shiryen shekarar 2027?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato tun daga lokacin da aka gama zaɓen shekara ta 2023, Peter Obi ya yi ta dama. To, ba wani abu ba ne ba, ba daman shi ma dan cikin jam'iyyar ne, ba wai dan wajen jam'iyyar ba ne ba. Abu rashin fahimta ne da ya shigo tsakani a lokacin da wa'yansu kuma da suka tunzura shi da ya kai ga fita daga jam'iyyar ya koma wata jam'iyyar da ya je neman, yana ganin cewa ya girma, ya kai minzilin da zai iya takara da kansa da zai ci kujerarsa. So a lokacin da mun sha faɗa kuma muna kan faɗa cewa bai yi girman da zai iya tsayawa takara a Najeriya ba.
Shi kaɗansa.
Shi kaɗansa. Najeriya ba ina wacce je a nan bara ba ne ba.
Kana nufin rashin ubangida ko kuma da yaya?
Ba wai ma rashin ubangida kaɗai ba.
Ita Najeriya baka isa ka zo kai tsaye kai kaɗai ka ce ka fito takara ka ci takara ba. Kowace ƙasa da ka sani tana da masu ƙasar a hannunsu.
Na'am.
So ba za ka yi alaƙanta kanka da waɗanda suke da ƙasa ba, da 'yan ƙasa, da manyan-manyan 'yan ƙasa, 'yan kasuwa, tsofaffin shugabanni da wanda suka san cikin ƙasan da wajen ƙasan, ka ce za ka ci mulki.
Na'am.
Zai iya yiwuwa in Allah ya ƙadarta za ka ci, za ka ci.
Na'am.
Amma dai a tafiyar da ake yanzu haka, a yadda Najeriya take ciki, a yadda ƙuri'u suna kashi, in ce kashi 60 na ƙuri'un Najeriya suna arewacin Najeriya, ka ce wai ka fito daga yankin kudu, kudu maso gabas,
Gabas.
ka ce wai ka Asiwaju da ya ci kujeran da ake ganin ya samu kujeran, ai da goyon bayan 'yan arewan ne. Su suka mai dakan, suka mai surfen, suka mai tankaɗen, suka mai rairayan,
Kaso 60 ma nasu ne.
suka bata.
Na'am.
To ta yaya kai Peter Obi ka ce wai ka fito kawai kana ganin wai ƙabila, ko kuma ba ma ƙabilanci ba a lokacin, addinanci ka zo da shi, kuma ka ce wai kai za ka abin nan. So batun ɗan takararmu, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da ya faɗa ya ce in PDP ta ba da abin nan Peter Obi zai mara mai baya. Eh, contest ne wannan ai dama.
Na'am.
Dole ne ya faɗi haka. Buɗe yake. Contest ne, duk wanda ya ci primary, in shi Obin ya ci, dole suna cikin jam'iyyar, dole su mara mai baya.
Na'am.
In kuma ba shi ya ci ba, shi ma dole ya mara wa wanda ya ci baya.
Kana nufin da wannan jawabai ba yana nufin cewar shi Atikun ya koma gefe ba ne?
Yawwa. A ba zancen ya koma gefe ba ne ba.
Na'am.
Yawwa. Zance ne in aka shiga contest ya ci primary.
Na'am.
Ai cewa ya in jam'iyya ta ba shi dama. In jam'iyya ta baka dama shine ka ci primary. An yi legalizing ɗinka ka ci primary, an tabbata a hukumance kai ka ci.
Na'am. A hukumance.
To shine in jam'iyya ta baka kenan ai.
Na'am.
To amma ka kamata akwai 'yan takarkaru da yawa. Ba mu san 2027 ɗin yadda za ta zo mana ba, da waye da waye da waye za su nemi kujera.
Amma honorable, ba ka ganin cewar idan har a jam'iyyar PDP ba ta mai da wannan kujera wannan yankin, ba ka ganin cewar Wike ya dace ya nemi wannan kujera, kuma shi ma yana bugun ƙirjin cewar dan jam'iyyar ne, shi ma zai zo ya nema?
To ai Wike da kowa ya sani, kuma kowa ya sani Wike abin nan ne, shi an riga an gama saye shi.
To.
APC sun saye shi, yana musu aiki ne a cikin PDP domin ya wargaza PDP, domin PDP kada ta samu haɗin kai har zuwa shekara ta 2027 ɗin. Shi agent ne na APC da yake ci yawa da ke cikin PDP.
Na'am. Wakilinsu ne.
Ya taho tafiyarsa sa kowa ya sani. Yanzu mukaman in ka duba da FCT, mukamin da yake bayarwa in jam'iyyar PDP ne still yake bawa. In gaskiya ne ai shi fada gwamnati sai ta taka mai birki. Ya aka yi kake bawa yan PDP mukamai? Ai kaga babu wata magana.
Na'am.
Yana nan yana ta appointing ɗin yan PDP a cikin gwamnati.
Na'am.
Amma ba wanda ya ce komai saboda agent ne, kuma an riga an sasanta da shi duka, ka tsinto mutane ka babba su mukamai, in lokaci ya zo su wargaza fati.
Kuna sane da haka?
Muna sani. Ya kasance babu opposition. Kaga Asiwaju whip ya tafi ya koma. Ba zai ma sha wahala kamar yadda ya sha wannan karon ba.
Kai tsaye. Na'am.
So duk wannan muna sane, mun sani, kuma muna bibiya, muna ji.
Hakan wasu suna ganin, musamman irin ku, ana ganin cewar waɗannan ziyare-ziyare da ake ganin musamman 'yan jam'iyyun adawa suna haɗuwa suna tattauna tsakanin su, hakan yana ɗura wato ruwa a cikin su wato jam'iyya mai mulki. Amma tuni suka fito suka ce wannan abun wai tatsuniya ne kawai, su ko a jikinsu bai dame su ba. Shin kana ganin haka ɗin zai sa su jam'iyyar ku ɗura musu wani wato tsoro ko kuma fargaba?
A'a, don tsoro da fargaba kan suna ciki. Ai daman kana cikin yaƙi ko ka fi ƙarfin waɗanda kake yaƙan, dole kana da cikin wannan fargaban, kana tunanin baka san wani irin makamai ne suke da shi ba, wani irin makamai shiri suke so su yi maka ba.
Ko wani irin shiri suka yi.
Dole ne wannan. So wannan wai su ce wai ba bai dame su ba, zance ne kawai na cushi faɗi.
Na'am.
Ba wai zance ne na abin nan ba, zance ne na cushi faɗi kawai su faɗa domin su ji daɗin faɗan. Yawwa, domin kada a ce sun zauna shiru ba wani abin nan.
Na'am.
Shi yasa suka faɗi wannan, amma ba wai ba sa jin tsoro ba.
Bari mu kalli harkar matsalar tsaro da ta ƙici ta cinyewa, wanda an gano tsohon ministan tsohon wato gwamnan jihar Zamfara, wato a Bello Matawalle, wanda tsohon wato ministan tsaro, sannan kuma da tsohon wato gwamnan Abdulaziz Yari da su Shinkafi sun haɗu sun tattauna a nan birnin tarayya Abuja.
Nisan tsaro.
Amma kuma abin da mutane suke ta magana a kai shine ba a ga gwamna a wannan wajen ba. Shin a matsayinka na ɗan siyasa kuma mai fashin baki akan al'amuran siyasa, musamman in ka dubi wannan al'amari, shin ana iya yin wannan taro na ci gaban jiha ba tare da kuma gwamna ba?
Eh to gaskiya inda gaskiyan ake so kuma ana neman mafita ne, ana neman ci gaban jiha ne, dole ne ku yi inviting ɗin shi gwamna da ke kai.
Mm. Mm. Na'am. In ma wani taimako ne gani.
Yawwa, in ma wani taimako ne yake so daga gare ku, a tattauna a gaya za ku yi ku tallafa mai.
Mm.
Amma ba wai ku sun yi ne kawai domin wani maybe abu biyan buƙatan kansu.
Na'am.
Maybe suna yi ne domin biyan buƙatan kansu a wani ɓangaren, ba wai suna yi ne domin su kare jihar ba.
Mm.
Kare jiha ana zuwa ana cire aƙidan siyasa gefe, a cire waɗansu aƙidu na rashin menene sanayya ko wani abin nan gefe, a zauna a ga a sashi a faifayi, a ajiye shi akan teburi, a ga menene ya cancanta a yi maganan gaskiya da gaskiya kenan.
Mm. Na'am.
Yawwa.
A satin da ya gabata, gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi wato wani taro a nan wato jihar Bauchi, wanda shi Bala Muhammad Kauran Bauchi ya karɓi nau'i wato ya karɓi bakoncin wannan taro din.
Baƙuncin su.
A cikin wato jawaban da suka gabatar, wato su gwamnonin sun zargi gwamnatin tarayya da mai da wannan yankin da suka fito wato saniyar ware, musamman aka dubi wasu abubuwa na rashin ci gaba da irin abubuwa wasu manyan ayyuka da ake ta bayarwa babu arewa maso gabashin ƙasar nan. Shin haka ɗin a iya cewa wannan kuka nasu abu ne wanda yake ya bayyana ƙarara, ko kuma za a iya ɗaukan alhakin rashin samun ci gaban wannan yanki ɗin akan su waɗannan al'ummomi da suke wakiltan wannan yanki ɗin, ko a majalisar dattijai ko kuma a majalisar wakilai, wanda an yi wasu mutane a bayan gaske wanda in ba irin su Yakubu Dogara da Tukur Buratai da suka kai wasu abubuwan ci gaba ba, babu wani abu da aka kawo ta hanyar wato kamfanonuwa ko kuma ta hanyar wasu makarantu, abubuwa dai gashi nan, me za ka iya ce a kai?
To a farko tukunna, Abdul Fattah.
Na'am.
Arewa maso gabas yanki ne da Allah ya albarkace ta da ɗumbin arziki
Mm. Ƙwarai.
da mutane masu sanin ya kamata, mutane masu daraja, mutane masu kima, mutane masu kusan daraja na ɗaya.
Na'am. Na'am.
To, a problem ɗin da ke faruwa a yankin arewa maso gabas, ko ni na yi kuka sosai bin hanya da na yi da na je Gombe.
Mm. Na'am.
Na ga abubuwa da dama wanda bai dace ba.
Mm.
Yau za ka tashi daga nan zuwa Bauchi, kai a batta daga nan zuwa Jos, kana wuce Akwanga, ɗan titin da aka yi daga nan abun nan Keffi zuwa Akwanga.
Na'am.
Kana kai Akwanga ka shiga cikin problem ɗin hanya har ka kai Jos, daga Jos har ka kai Bauchi, daga Bauchi har Gombe, daga Gombe har Maiduguri, har Adamawa, har Taraba, har Yobe.
Har Jos. Mm. Daga Gombe har Maiduguri. Mm.
Jihohin nan duka babu hanyar bi. To laifukan waɗanda muke gani shine laifukan mutanen da suka riƙe madakan iko a lokacin da ya kamata su faɗa a yi aka gaza yi, su ne za mu ga laifinsu.
Mm. Na'am.
Daga lokacin mulkin Buhari da ya yi shekara 8 a kan mulki, babu kujerar da ba mu riƙe ba a arewa maso gabas.
Gaskiya ne.
Babu ƙarfin da ba mu da shi a arewa maso gabas, amma aka gagara zuwa a yi wa'yannan hanyoyi. A gagar kai babu ma wanda ya yi yunƙuri Ya fito ya yi magana akan a yi hanyoyin, saboda suna nan suna bin jirgin sama, ba su ma san abin da ke faruwa a ƙasa ba. To ba za mu ci wani abu ba illa iyaka dama da ɗanka ake haɗa kai a cutar da kai.
Da ɗan gari akan ci gari.
Yawwa. So da 'ya'yan namu da su aka cutar da arewa maso gabas ɗin. In har yau ana so a ci gaba, arewa maso gabas ya kamata a ce ta yi ci gaban da fiye da ma arewa maso yamma ba ta yi ba.
Saboda irin tulin mukaman da
Saboda irin tulin mukamai da suke da shi a matakin da za su ce wai a yi abu a yi. Amma ba abin da suka tsinana mana. Son rai kawai da son abin duniya suka tasa a gaba. So kirana ga gwamnonin arewa maso gabas. Gwamnan jihata shine shugaban gwamnonin arewa. To shi kansa ya gagara ya magana, ya gagara ya tsaya ya zo ya yi kuka a mai gyaran tsakanin Bauchi da Gombe ma. Ya gagara, kullum yana nan yana ta surutan banza, yana ta zage-zagen mutane wanda suka haife shi da wanda ma ba su haife shi ba, da wanda ya kanne da su da wanda bai yi ba, da 'ya'yan, yana nan yana zagin su a media. Wanda
Amma honorable, an jiyo shi yana magana akan Kolmani a kwanakin baya.
Kolmani shi ya kafa Kolmani?
Wataƙila yana tuni ne na cewar a waiwai wannan wajen.
Ha? To ai ba Kolmani ne kaɗai damuwanmu ba. Damuwan ɗan Gombe ma tukunna hanyar da zai fita daga jihar Gombe shine babban damuwa.
Ya zo ya sada shi da jihar Bauchi.
Yawwa, shine ma babban mutuwa. In ka ga rayukan da ake rasawa a wannan hanyar, sai ka sha mamaki. In ka ga rayukan da ake rasa, sai ka sha mamaki. Kuma na ɗauka daga inda Ɗankwambo ya tsaye da titin nan ma zai ɗan yi ƙoƙari ya janyo shi har zuwa maybe bakin airport. Ya ajiye shi nan ma, ya ɗan kyautata, ya ɗan gyara, ya ɗan buɗe wajen, sai ya ajiye shi nan daidai tollgate ɗin, ya ƙara gaba. So irin waɗannan abubuwan, akwai abubuwa da dama da su kansu gwamnoni suna daga cikin ummul haba'isin haddasuwan irin waɗannan abubuwan a jihohin
To amma honorable, ba ka ganin cewar su ma 'yan majalisar dattijai na wakilai su ma akwai za su iya miƙa wannan abu a matsayin ƙudiri su kuma bi bayan abun a nema musu alfarma?
Wai ba ina son tambaye ka. Da sanata da gwamna, wa ya fi ƙarfi?
Gwamna.
To wani zance kake maganan sanata? Gwamna na da iko ya kira duka sanatocinsa na yankinsa. Ku zo mu zauna a ajiye batun jam'iyya. Ku zo mu zauna mu ga ya za a yi, don Allah da Annabi ku taya ni, zan tura wannan abin, kuma ku tura daga wajen ku, ni ma zan bi in ta tura sawu, a je a samu wannan abin. Ba haka ake yin ci gaba ba?
Haka ake yi.
To amma personal interest, saboda son duniya da son abin nan, in nuna na isa, ba za ka aje wannan girman kan ba, kai ka ce ka kira a zo a zauna ba. Kana takama, kana wani yunkuri, kana wani shiga jini ana maka abin nan. Jiniyan nan a duniya ce da an bige ta ta kenan, kuma ɗan lokaci ne da ka sauka daga shekara 8 ɗin nan ka gama.
Ka rabu da jiniya.
Ka rabu da jiniya. Sai dai ka je ka yi rijistan wayansu security outfit daban da za su rinka biyan ka, kana musu, ka je ka rijistan mota ɗaya ana maka jiniya in kana son jiniya. To menene me duniyan? Za ka mutu ka bar duk abin da ka tanada, ka sata, ka ɓoye, za ka mutu ka bari. Sakan ɗaya ba Allah ba zai ƙara maka daga cikin rayuwanka ba. Duk biliyoyi da tiriliyoyi da daloli da kuɗaɗe da menene da kayan abincin da aka baka ka raba da baka raba ba da menene da menene da ka tanadan, ran da aka ce ka mutu farin kyalle ne yadi 7 za a je a saya, a je a karta ka a ciki, a je a haƙa wannan room and parlour, a je baka a ciki. Wanda ba ka iya motsi a ɗakin ma, a makale kake. To me abin rayuwan?
Na'am.
To baya ga wannan, Honorable, mu leƙa jihar ka ta Gombe, duk da ma ka fara ɗaukowa. Jihar Gombe da take tsakiya da wato tsakiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda tana da wato ƙaramar jiha ce kuma wadda take ba za a haɗa ta da wasu jihohi ba ko da a wajen ci gaba ne, amma zuwa yanzu akwai ci gaba mai ɗimbin yawa da wato jihar ta samu a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sosai.
A jihar Gombe a zuwa yanzu magana da muke yi, bincike ya nuna cewa suna fama da matsalar rashin wuta da kuma rashin ruwa. Wanda ni da idona na je na ga a cikin kwarin, wato hayin kwarin Misau, na ga ana ɗiban ruwa wanda za a sha ko za a amfani da shi makamancin haka, ana ta ɗiba, wanda wasu kuma suna zuwa a je, wasu wanda suka ɗan taimaka dai, wasu kuma su sayi ruwa a tankuna suna zazzaga cikin unguwanni suna babba da shi kyauta.
Ana bayarwa.
Mun gani hakan ya tuna mana da cewar muka yi bincike, muka koma baya, muka kalli lokacin tsohuwar gwamnatin shi Danjuma Goje, wanda a lokacin da ya zai samu jihar Gombe tana da matsalar ruwa, ya fara kawo wato magani sha yanzu na gaggawa, daukin gaggawa ya kawo ruwan, shine aka ja aka sayo tankuna aka zo aka ringa raba ruwa cikin ƙwarai cikin gari kafin aka yi yanzu. An jiyo tsohon gwamna, shi wato gwamna ne yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, a tsohuwar gwamnatin wato Dan Kwambo, an jiyo shi yana maganan cewar a kai kawai kuɗi ne za a bayar a saka mai a turo ruwan nan al'umma su amfana da shi, amma an gagara.
Ɗan Kwambo.
To izuwa yanzu ina gizo ke saka a irin waɗannan ababen, a lokacin da kuma har zuwa yanzu kuma a lokaci guda ake ta gina wato gidan gwamnati, ana ta gine-gine, ana ta wasu abubuwa, kuma ga jihar nan 'yan ƙasa 'yan jiha din suna fama da matsalan wato rashin ruwa da rashin wuta, wanda gwamnati ma ba ta ma maganan wannan abu.
Shi yasa na ce maka wani lokacin akwai jahilci.
To me suka jahilta?
Da rashin sanin abin da ya kamata. Ai ya kamata mutane sai su koma su buga mai wannan, na ga bidiyon, su koma su buga mai shi ya ji abin da ya zagi gwamnatin baya.
Na'am.
Wato shi yasa kullum babu abin da zan ce sai dai in cewa Allah Ubangiji ya sakawa Muhammadu Danjuma Goje da albarka.
Amin.
Abubuwan da ya yi wa Gombe ba kowa ne ya yi wa jihar Gombe su ba. Ya jajirce, ya nuna wa Gombe cewa shi sarkin yaƙin Gombe ne, shi mai son Gombe ne, shi mai kishin Gombe ne gaskiya.
Na'am, gaskiya ne.
Domin ba zan manta ba, a lokutan da ya zo, lokacin nan ma irin wannan yanayin ake ciki. Ruwa, ana da matsalan ruwa a jihar Gombe. Matsalan ruwa ya kai inta wanda ya siyo tankunan ya rarraba, suka yi ta abin nan ba da ruwa kyauta. Ba kuma ma biya ake ba, kyauta.
Na'am.
Har ya yi ƙoƙari ya gyara daɗin kowannan, ya gyara, aka fara sakan ruwa, aka siyo mashinshuna na zamani aka sa, aka rinka sakan ruwan nan. Wanda a lokacin ya ɗauke wa gidajen yaku bayi irinmu na cikin gari biyan kuɗin ruwan ma. 24 hour za ka murɗa famfo, ruwa ne ke zuba.
A sha ruwa kyauta.
Ka sha ruwanka kyauta. Allah ne ya baka. Ya ce wa manajan kamfanin gidan ruwan, in kana son kuɗinka ka je GRA da su Federal Locus, ka je ka anshi kuɗin ruwa.
Ruwanka.
Amma cikin gari mutanenmu ka ƙyale su su sha ruwansu.
Masha Allah.
Su ba su da abin da su biya ka da shi, ka je can su za su maka. Ga tafkeken gida daman, ga overhead tank, ga komai, kwankwasa ka ba shi bil ya biya ka.
Na'am.
Kuma haka aka yi. To shi da ya zo ya jahilci abin a lokacin, ya ɗauka cewa lokacin Ibrahim Hassan Dankwambo da ya shi Inuwa da ya jahilci abin, ya ɗauka cewa maybe a lokacin ba a ƙoƙarin ba da kuɗin ruwan, ana pumping ɗin ruwan. In ka duba lokacin Hassan Dankwambo, ai ba a yi challenges ɗin ruwa ba.
A gaskiya ba a samu wannan matsalan ba.
Shi ma ya yi iya ƙoƙarinsa na ƙoƙarin ya ga abin nan ya faru. In ka yi magana yanzu sai ta ce maka sakamakon faduwan pole-pole ne na wuta da suka sa faru, shi yasa aka shiga matsalan nan. To baka da plan B ne?
Ko dama haka jihar take zaune bata da wani tsari sai guda ɗaya.
Ya kamata a ce kana da plan A, B, C. Akwai alternative. Alternative A, in aka samu problem a nan, kai diverting to alternative B. In alternative B ya samu problem, kai diverting to alternative C.
Kafin nan A ɗinka ya zama ready.
Gaskiya ne.
To amma duka babu, kawai ka saki jiha, kana nan kana ta gina, kana competing da jihar Bauchi don suna gina government house, kai ma kana competing kana gina government house. Government house ne mutane za su kalla su ci sun koshi, ko government house ne za su zo su sha ruwa, ko cikin government house ne za su zo suna iban ruwa? Wannan duka abubuwa ne wanda ba shi a cikin ƙa'ida. Ba a hana ka ginawa ba, da ka ginan da kakka ginan akwai kuɗaɗen. Da ka saki ruwan da kakka saki ruwan, mun san akwai kuɗaɗen. To ina aka kai su? Nawa za ka ba da a sayi diesel a yi pumping ɗin ruwa daga Daɗin Kowa ya shigo gari? Nawa ne za ka ba da fi sabilillahi? To wannan abun kunyan ya zama mana abun kunya fiye da baka tunani.
To.
Gaskiya shi mai girma gwamna dole ya tashi tsaye ya gyara ɗabi'o'insa, ya gyara abubuwan da yake yi.
To amma honorable, ai ana ganin cewar abubuwa ne wanda gwamna watakila an gamsu da shi, tunda har ga wani ma na kusa da shi ana jin cewar ana ta yada sunansa, ana ganin cewar watakila yaron gwamna ne, watakila nan gaba kaɗan ya iya gaje shi mai girma gwamna.
Shi waye kenan ya?
Shi Aminu Yuguda, shi ma'ajin jihar.
Eh to ai daman ita a siyasar ƙasa ko a siyasar jiha da ka gani, wanda kuke kashe mu raba ko kuma wanda ya riƙe maka wuyan Shanu ko ƙahon sa, kai kana nan kana ta watan da gangan jikin.
shanu ko ƙaho. Na'am.
Daman ai kana ganin cewa shi kaɗai ya san sirrinka, kuma shi zai iya kare ka, shi za ka iya kawowa ya tare ka. So amma ya sani cewa furucin da ya yi da fito da shi da ya yin a siyasa, shi ba ɗan siyasa ba ne ba, shi kansa gwamnan ba ɗan siyasa ba ne ba. Inda ya san siyasa, da yana da burin fito da shi takara, to da ba a lokacin ne zai fito da shi ba, saboda ya karya shi, ya kashe shi, yanzu ba shi ba labarin takarar gwamna.
Na'am.
A siyasa ana fitar da ɗan takara a cikin minute ne, a cikin walƙiya ake fito da shi.
A cikin ƙanƙanin lokaci.
Ƙanƙanin lokaci, gab da lokacin zaɓe za a walƙita shi, za ga ya abin nan. Amma wannan Aminu Yuguda da aka fito da shi, aka rinka ake ta tallata shi, yanzu ya sa mai yan baƙin ciki tun daga cikin gida.
Na'am.
Yana da yan adawa wajen gida, yana da yan adawa makwabta, yana da yan adawa ko ina ya je, yana da yan adawa. To wani tasiri zai yi?
Jam'iyyun adawan kuma za su ƙara shiri.
Jam'iyyun adawa kan ba wani shirin da za su taka ba, saboda sun san fitinan cikin gidan ma ta ishe shi, ya karya shi.
Na'am. A baya ga haka, honorable, an jiyo shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa yana bayyana cewar daga yau bai da sake raba wani abu na tallafin kayan abinci ba, kowa in zai koma gona ya koma gona. Daga yau da sunan tallafin rabon abinci ba za a sake yin sa a cikin wannan jihar ba. Bai ga wani dalili da za a ci gaba da raba mutane al'umma wato wai wani tallafin kayan abinci ba. Ya dai ce taki da wasu abubuwa duk zai samar na batun maganar noma din. Shin ya kalli wannan furuci? Da kuma idan ka hada da batun maganan wato kowa da cewar sai ya fara biyan haraji a jihar ta Gombe, shin kana ganin jihar ana so a ƙara mata a wato hanyoyin kuɗin shiga yana ƙara bunƙasa su?
To magana cikin guda ukun nan da ka faɗa, ɗaya ce kawai take da amfani.
To.
Ita ce na zai sayi taki ya ba wa manoma a bunƙasa noma. Wannan abu ne mai kyau, excellent, an ba shi maki a wajen.
To.
Allah ya sa kuma takin in ya saya ya kai hannun manoman
a farashi mai rahusa.
A farashi mai rahusa. Ba ya saye shi ba ya ƙara lafka mai farashi domin ya ci riba ba, ya ba kuma wa'anda ba su ba manoman ba, ya ba 'yan kasuwa, 'yan kasuwa su ma su je su ɗora ribar su akan manoma ba. In ya yi haka, to ya kashe noman, ya kashe duk wata hanya noman. Batun da cewa ba zai ba da Tallafi ba na kayan abinci ba, dama mutane ba neman tallafi suke na kayan abinci ba, saboda tallafin da yake bayarwa dama mun san wayanda yake ba A jam'iyyance yake raba kayan abincin, mutum nawa yake rabawa a ward?
Tallafi.
Kwata-kwata mutum bai wuce mutum 10, mutum 15 a ward suke samu. So in ka bawa mutum 10 ko abin nan 15 a ward, akalla kana da mutum a ce 500, misali a bata 500.
Na'am.
Ka bawa mutum 10 ko 15, a bata ma kai mutum 100 a ward, ka bawa mutum 10 ko 15, ka tallafa?
Na'am. Tallafi bai zai je ko ina ba.
Ba ka tallafa ba. Kuma a haka ake a Gombe, kowa ya sani a haka ake tafiya. To wa ka ba wa, waye za ka ce ka ba tallafi? Daman federal ne take ba ku tallafin ku ba da, zuwa kake ka tara shi.
Wataƙila zai tara mutane ne, wataƙila idan wani lokaci ya shiga na tsanani a raba mutane.
To tsananin da ya wuce wanda aka shiga baya da lokacin azumi da zuwa yanzu, akwai tsananin da ya kai lokacin da aka yi azumi bana?
To. Najeriya ma ta jima ba ta ga wannan yanayin ba.
An fito da kayan abincin?
To ba dai fitar.
Ba 'yan sanda aka kwasa aka je aka loda aka a store din aka tara ba?
Eh, ana gudun ɓarna ne ai.
Ana gudun kada zuwa fasa ba? To ya kwashe kayan ya je ya saida. Tunda daman shi ɗan kasuwa ne, ko kuma ya buɗe store ɗin abin nan ya je ya ajiye stores ɗin da suka gada, ya je ya ajiye. Ya ce ya wannan ya sa su akan matsayin kayansa. Shikenan. Daman gwamnati ne take bayarwa. Duk wani tallafi da ka ji gwamna ya ba da na kayan abinci daga federal ne, ba state ba ne ba. Federal ne ke bayarwa, ta ba state ko ta ba su kuɗi su saya, ko ta ba su kayan abincin ta ce su saya su raba, ko kuma manyan 'yan kasuwa na ƙasa irin su Dangote da su BUA su rarraba su ce wannan jiha ga wani trailer kaza, wannan jiha ga trailer kaza. Haka ake yi a Najeriya. Baka taɓa jin gwamna ya cire kuɗi daga aljihunsa ba ko aljihun gwamnatin ta jiharsa ba, ya je ya sai kayan abinci ya ce ya raba ba. In akwai shi ya fito ya ce shi ne. Ko Zulum da yake yi ba daga aljihunsa ba ne ba. Kuɗin gwamnati ne in san ba da na tallafi ake yi, ko kuma international donor sun zo.
Na'am. Masu ba tallafi na ƙasashen ƙetare.
Haka suke yi, eh, haka suke yi.
Na'am.
So batun kuma da yake maganan cewa wai kowa sai ya biya haraji ko waye ne ko menene menene, har yana maganan abin nan. To mun san asalin angulu.
To.
Da ba don haka ba da sai a ce abin nan kazan Makka ce. To mun riga mun san asalin angulu. Ya gama tsalle-tsallensa, filayen nan da ya karta da wajajen nan da ya ce ya gada wajen babansa Alhaji Umaru.
To.
To lokaci zai yi za mu gane cewa shin a ina ya gaje su, gadonsa ne ko kuma ya ne ne. In har bai sauƙaƙa wa 'yan ƙasa ba, talakokin jihar Gombe ba, bai kamata a ce ya ƙara musu wata uƙuba na biyan abin nan ɗin ƙasa ba, harajin ƙasa ba.
To amma honorable, ai haraji da shi ake amfani da shi ake biya a samu kuɗin shiga a jiha, a yi ayyuka, asibitoci, wutar lantarki, ruwa, ilimi, kiwon lafiya.
Ok, na ji. Ai ga gwamnatin da ta san abin da take yi ne take haɗa wannan ta yi, wanda ba ta da burin nemo bashishshuka.
Na'am.
Wanda kwanaki nan na gaya maka akwai bashi biliyan kusan 200 da aka ciwo wa Gombe bashi daga shekara ta 2003 da 13.
Da 13. 2023.
23 kai.
Na'am.
Zuwa 21, 2021 zuwa yanzu shekara 3.
21. Na'am.
An ci bashin kusan biliyan 200 da local debt da international debt.
Subhanallah.
Ina aka kai kuɗin?
Ga su nan ana ta gina gidan gwamnati?
Me za a yi da su?
Gidan gwamnatin nawa ne duka estimate ɗin gina shi?
An sassayi gidaje, an sassayi wasu wurare, an yi rushe-rushe.
Nawa aka saya? Nawa aka biya mutane?
To kana ganin abin da aka kashe.
Da babu kuɗi ne a jihar? Da babu kuɗin shigowa ne a jihar? Kakka manta muna daga cikin yanzu state da ake bawa 13% derivation na arzikin mai.
Wannan kaso 30 ɗin na jihohi masu arzikin man fetur.
Eh, arzikin man fetur. Muna ciki. So ina so kuma kuɗin suke zuwa? Ina allocation da federal allocation ɗinmu yake zuwa? Ina wani security vote yake zuwa? Ina waɗansu kuɗaɗen shiga da fice da yake zuwa? Ina international donor suke zuwa?
Na'am.
Duka akwai hanyoyin kuɗaɗe da suke shigowa in kana gwamna.
To amma honorable, ai ga tituna nan ana ta fasa tituna yanzu haka ma an ƙaddamar da tituna a can, wato a cikin Tumburan da ke ƙaramar hukuma ƙarƙashin Akko. Ga su nan tituna cikin gari, ba ka ganin wataƙila wannan titunan su ma su ɗaya laƙume waɗannan kuɗaɗe?
Ban ce maka titi bai cin kuɗi ba. Titi na cin kuɗi. Amma ya sani cewa shi ya zagi gwamnatin baya da cewa duk wanda ka ga yana titi titi to ɓarawo ne.
Na'am. Eh.
Saboda a nan yake samun kickback ɗinsa, a nan yake samun abin nan. Kuma ya sani cewa kafin ma ya zuwan shi titi, titi na existing a Gombe. Goje ya yi tituna, Ɗanƙwambo ya yi tituna, shi ma dole ya zo ya yi tituna. Amma ba zai gaya mana cewa da kuɗin wai a can suka tafi ba.
To.
Inda akwai inda suka tafi a faɗa mana, amma batun wai ya zo, ni abin da ya bani haushi ma akan wannan harajin ƙasan da yake magana, da har a matsayinsa gwamna,
Na'am.
Allah ya baka daraja har ka kai daraja na ɗaya, ka zo kana zagi mutane don uban mutum. Haba, ko ni yanzu nan na zo gaba na zo na tsaya a midiya ina magana, ana magana abin nan, ba zan cewa mutane don ubansu ba.
Kana nufin cewar an fake da guzma ne aka harbi karsana, wato duk wanda ya zagin ka irin na zagin kasuwan nan ne an san da wanda ake?
Ya sani mana. Ya sani, ai gwanda ya fito ya kira sunan wane da wane don kutumar ubanku sai kun biya.
Eh.
Babu wanda yake zargin, babu wanda bai fi ƙarfin ya biyan ba. Amma ba za ka ce ba kai jam'i wanda akwai abokan babansa har yanzu a raye wasu. Akwai abokansa a raye. Akwai ƙannensa, akwai 'ya'yansa, akwai jikokinsa.
Ga abokansa.
Ga abokansa. Ka zo ka rinƙa ɗura wannan zagi a idon duniya, kuma an baka shugabancin jiha, bayan shugabancin jiha an baka wai shugabancin gwamnonin arewa. Wani gwamnan arewa ne ka ji ya fito a midiya haka yana ɗura wannan ashar haka? Ya taba ji?
Mm-mm.
Abdulaziz Yari da ya riƙe ya yi wannan zage-zagen?
Bai yi ba.
Ko wannan na abinan na Kebbin nan da ya riƙe ya yi wannan zage-zagen?
Na'am. Atiku Abubakar Bagudu.
Ba gudu. So akwai sign of maturity, girma da sanin kima da daraja mutane. Shi mutum ɗin nan ɗan adam da ka gan shi, Allah ne ya bashi wannan daraja da kima. Allah ya daraja shi ya bashi wannan, dole ne ka bashi wannan darajar nasa.
Gaskiya ne.
Dole ne ka bashi. Amma ba wai ka fito kana wannan zage-zage a idon jama'a ba. Kuma kai kana ganin wai kai ana kallon ka a dattijon arziki. A kan yaya za a kalle ka?
Na'am. To.
Mu a al'adarmu mutanen arewa maso gabas ba wannan ba tarbiyya ba ne ba. Duk ɗan arewa maso gabas ya san cewa zagi da irin waɗannan abun ba tarbiyyarmu ba ne ba. Da ma a ce Katsina ce yake, yauwa sai mu ce ehe, wannan Katsinawa daman wannan haka ne. A jininsu yake, al'adarsu ne, su ya sun zama da shi al'ada.
Na'am.
In ba kai zaɗura ashar ba, ba wani abu ba ne ba.
Ba wani abu ba ne su.
To gaskiya ya zubarwa da jihar Gombe mutunci a wannan gaban da ya wannan maganganu.
Ya zubarwa da arewa maso gabas mutunci. Gaskiya ya zo ya nemi alfurman mutanen arewa maso gabas da mutanen Gombe. Dole ya nemi gafararsu domin ya zubar mana da mutunci.
Ta shi yana kira da a biya haraji ne watakila.
Ai ba haka ake kira a biya haraji ba. Kana so a maka ne.
Na'am.
Eh?
Kana so ya lallashi?
Yawa, sai ka lallasa, ka ce ka nuna wa mutane amfanin biyan harajin.
Da abin da za a yi.
Ku yi haƙuri, gashi gashi gashi, mun san yanayin da muke ciki, amma don Allah ku yi haƙuri, abu kaza da abu kaza, dalilin da yasa na ce a biya harajin nan kenan. A biya, za mu yi abu kaza, za mu yi abu kaza, ku kanku za ku gani a ƙasa. Za mu rage muku tsadan magani a asibiti, za mu rage muku harkar makaranta a makarantu, biyan kuɗin makaranta. In kun biya harajin nan mun sassauƙi, za mu sassauta muku waɗansu abubuwa. A lokacin da kake so ka saka uƙubar wani abu, to dole sai ka hura ta wani wajen kuma ka samu sassauci a wani waje, shine talaka zai san cewa eh, wannan ya cancanci mu biya mai. Amma ka matsa can, ka matsa nan, ka ɗaure nan, ka ja nan, kuma kana so ka sake cakawa nan ka ja, zai yi wuya. In ba suna so ba, wani abu ne yake sa a zo a sake a yi wani revolution a ƙasa, saboda in lokacin da tsanani ya yi tsanani, talaka ya rasa inda zai dosa, to dole zai yi fito na fito da shugaba ko waye ne shi. Kuma su daina ganin shugabannin abin matakan tsaron da suke zagaye da su, matakan tsaron nan kaf ɗinsu babu mai jin daɗinsu, su ma a wahale suke.
Duk suna wahale su ma.
Dukkan su wahale suke, ba su suke jin daɗin ba, su kaɗai suke jin daɗin da su da iyalinsu. Kuma su kansu a nan suke, abin ya ƙure su, amma babu abu yadda za su yi ne. Wallahi tallahi jami'an tsaron Najeriya wani lokacin ƙiris suke jira, ƙiris suke jira. Da za a sake a ce an yi rikici irin na EndSARS a Najeriya, to wallahi ƙasa sai ta ɗauka. Kuma billahi alladhi la ilaha illa huwa, hatta da jami'an tsaron sai sun shiga ciki.
Saboda yanayin
saboda su ma yanayin kuncin da suke cikin a rayuwarsu.
Gaskiya ne. Na'am, to wannan haka yake, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. A za mu dasa aya a nan, sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komi ya ba mu dama haka, idan muka samu lokaci daga gare ka. Masu kallo, duka duka a nan za mu da tabarman shirin a yau, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa honorable wato Dr. Ambassador wato Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma wanda ya taɓa neman takarar wato shiga takarar wato majalisar wakilai a na dokoki na Najeriya, wato bai samu dama ba. Ba mu sani ba ko akwai shirin haka a shekarar 2023, kuma mai shiri da fashin baki 27, to Allah nuna mana.
da bakwai insha Allah.
To wannan haka yake, sai kuma mai lura da shirin Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu ne cikin koshin lafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kamta, da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum.